Kamar da kuke gani dai, an tsaurara matakan tsaro a nan hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta a nan jihar Kano, inda za ku ga kamar an sanya ainihin wayoyi da na kariya tare da sanya matakan tsaro na gaske. To wannan kuma ya biyo bayan hana 'yan jarida shiga wannan guri inda ake gabatar da sakamako. Kamar yadda Muhasa Talabijin ta samu kanta a cikin wannan yanayi, ba ita kaɗai ce take fuskantar wannan matsala ba, akwai ragowar 'yan jarida suke fuskanta. A tare da ni akwai gidan talabijin na Trust TV, wanda ainihin wakilin nan tare da ni mai suna Idris. Idris, kake ganin wannan al'amari na hana 'yan jarida shiga wajen da ake bayyana sakamakon zaɓe?
Hakika wannan wani babban koma baya ne. Ban ga dalilin da zai sa hukumar zaɓe za ta ce ta zaɓi wasu 'yan jarida waɗanda za su shiga su ɗauki rahoto a gurin da ake da za a faɗi sakamakon zaɓe ba, a ce kuma wasu an zaɓe su an ce su ba za su shiga ba. Ban ga wannan dalilin ba. Duk da mun yi magana da shi kakakin wannan hukuma, yana ce mana an ba su umarnin da su rage cunkoson mutane a gurin. Amma in za ka rage cunkoson mutane, sai ka rage daga 'yan jarida. Wannan demokradiyya ɗin ginshikin ta shine jarida, domin duk abubuwan da yake faruwa mu ne za mu ɗauka mu je mu faɗa wa duniya. Me kuma dalilin da za a zo a ce an cire mu daga ciki? Kenan kila akwai wani abu da aka ɓoye wanda ba a san 'yan jarida su sani.
To kenan kana cewa sun yi amfani da wata doka ce da ta ba su dama su yi hakan?
Ba ina wata doka, babu wata doka da ta ce INEC ta hana 'yan jarida shiga wuraren da za a yi zaɓe. Ko da ma ba za ku ce ba kwa so mu shiga cikin ɗakin da ake da za a bayyana sakamakon zaɓen, at least kwa ƙyale mu ku ce ku shiga haraban ku samu guri ku zauna, amma ba ma so mutane su cika a nan guraren, dan ku ce kwata-kwata ma ba za mu iya shiga cikin gurin da ake wannan zaɓen ba. Wannan ba ci gaba ba ne ba, hakika kuma baya ne.
To a ganin ka yanzu me ya kamata 'yan jarida su yi da suka samu kansu a wannan yanayi?
Eh to, ni dai kamar yadda ka gani a nan guraren, zan tsaya a nan, babu inda zan je, kuma duk abin da na gani shi zan faɗa. Ba inda zan je, za mu ci gaba da tsayawa a nan. Idan sun ga dama su bar mu shiga, in sun ga dama su hana mu shiga, amma dai za mu ɗauki abin da muka gani yana faruwa a nan, za mu ɗauka mu faɗa wa duniya insha Allah.
Hali kenan da 'yan jarida suka tsinci kansu a nan jihar Kano, a harabar kunce a ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ke nan jihar Kano. Za mu ci gaba da kawo muku ne take kasancewa daga nan hukumar. Ku kasance da Muhasa TV.